Gode ma.
Madalla, madalla, madalla. Na ji komai da komai, kuma yadda aka yadda ka yin haka ake so, kuma na ji daɗi, na yi farin ciki. To amma duk wasu abubuwa da ka san za a yi, muka hango shi daga nesa kafin lokaci. Gida na jikin gidana da kaga ban ƙarasa shi ba, a tunanina ma naka ne shi. Yanzu shi za a ƙarasa, kai auren ka je matarka a ciki.
Allah ya saka da alkhairi.
Gana ya ƙare. Kuma maganar aurenka ba ni za da ba, ka je wurin ɗan uwana mana ka gaya masa komai, ka ce kai in ya ce je ka gaya ba, ka ce a'a, ai baba kai zan gaya wa, kai ne kuma kake kusa da shi. Kar ka fara ka gaya masa ka fara gaya mu. To duk abin da ake so ka je wurinsa, shi na haɗa shi mai shawara. Ya ce gaba ku ai komai.
Allah ya saka.
Eh, sha Allah, madalla, madalla, masha to madalla, na gode, Allah shi albarka.
Yau daman tun jiya nake so miki tambaya game da wannan yaro Muhammad. Waye shi? Kuma sannan a wace unguwar yake? Sannan kuma meye sana'arsa? Su waye kuma iyayensa?
Haka ne Umma. Umma, Mahmud gaskiya yaro ne na gari. Kuma ke daga ganinsa in kin gan shi ke ma zai kwanta miki. Kuma sannan ya gaya min ya ce unguwarsu nan sabuwar Abuja a nan yake. Kuma sannan ya ce sunan mahaifinsa Alhaji Shehu Alhaji Usman mai gonar auduga. To kin ji.
To amma fa kina ganin zai iya auren ki kuwa? In kin san samarin yanzu fa sai a hankali.
Kuma bana jin Mahmud akan maganar aure na, tunda yana sona ina son shi, kuma ina ba shi goyon baya akan wannan maganar 100% shi ma kuma yana bani. In Allah ya yarda bani da matsala akan wannan maganar.
To shikenan, Allah ya tabbatar da alheri. Kina ji ana kiran wayarki ba ki ɗauka ba?
Bala Allah ki ƙyale wannan mutumin.
To ai ni abin mamaki yake bani. Kin ce na zo za ki min wani kyakkyawan albishir. Kuma na ga sai kwikwi da kai ke kina ta ɓoye ɓoye. Menene faɗa min?
Dama Hajiya ce.
Hajiya ta ce ba za ta bani ke ba ko yaya?
Dama Hajiya ce ta ce in gaya maka tana son ganin ka.
A'a, ban fa gane wannan albishirin ba. Hajiya ta ce tana son gaina ba za ta bani ke ba ko yaya?
A'a. Ta ce dai in gaya maka tana son za ta gani ka.
To amma fa wannan kalmar ta min daɗi. Domin idan har ka ji budurwa ta ce da saurayi a gidansa ana son ganin ka, bi ma'ana ka fara karɓuwa ko kuma cewar ka karɓi da za a ce fito. Ko? To shikenan. Bismillah mu je.
Ni ne haka.
Alhaji.
Sai ka ci aikin banza ma.
Ai ni na ɗauka tun ɗazu ka fita, ashe kai kana nan falo kana kwance.
Ina nan.
Na ga ko wanka ma baka yi ba.
To ba fita tukuna, ce ban gama bankin tsada ba ne wankan na tafi. Ko na ce ina nan.
Allah ya baka haƙuri. Ai ba ni na karzo man ba.
Yaya?
To wai me yake faruwa ne, Alhaji?
Ke zan tambaya. Yanzu ni dai da izini magidanci ba da iko idan abin da zai an samu ni ido.
To ya wuce ma sa ido, sai an sa da kunni. Kina ashe kina laɓe kenan a bayan nan, kina son ki ji wayan da nake yi ko?
Dan Allah, wani abu ne yake damun ka, ka gaya min mana.
Dole ne.
Wa za ka gaya wa?
Da ba zan iya ba.
To ai damuwarka damuwa ta ce ko?
Ba duka ba. Wai kin zauna menene?
To zaman ma wai baka so in zauna a nan ɗin, in tashi ne kenan? To kaga shi kenan. Yanzu dama na gama abincin, zubo ma in kama?
Mm. Bari na tashi na shiga ciki, na zo in sami ki a cikin, zan zo ci abinci.
Alhaji, ka gaya min menene wai?
Hai, hai, hai! Kin fi matsa min don Allah. Menene ne? Duk wani mun wani abu sai na ga miki. Me za ki mun a ciki?
Ko shawara na baka ko?
Ba na so. Hai! Ai an ban an can ba abin da ba ɗauka ba, ban san me ya faru ba. Kuma nan kuma kin zo kin zane a kina ta mun magana. Ai, ku mata ba abin yadda ba ne. Wallahi ba abin yadda ba ne mata. Wallahi. Amma sai ki zauna ta yi na ta yi na ta magana na ta magana na ta sai yanzu kika zo.
Ina jin ka fa.
Ni ke ga wannan?
Ka gaya min menene, ni jin ka nake.
Ni ne fa Alhaji naki. Ni ke ga wannan zancen?
To ina son in gaya maka ƙwarya ta bi ƙwarya.
Shikenan. Mu je guest house.
Da aka je wannan wajen, amma ban da yanzu.
Yanzu duk ki tuna abubuwan da zai yi da wahala da zai taimaki. Duk wani abu naki sai na siya miki wannan, siya miki, babu abin da ban siya miki ba da jin daɗi. Babu abin da ban baki ba. Yanzu kawai shi ne za ki ga mana wannan zancen.
Na gaya maka ƙwarya ta bi ƙwarya. Na samu wanda ya fi kai yanzu. Don haka sai an jima.
La isa, la isa, la isa. Abin ne ya ɗaure mun kai. Saboda haka da ce idan na zo na same ki na tambaye ki, ke kuma ki gama saboda Allah. Akwai wata masaniya ne da ko da ta faɗa miki?
Eh to gaskiya Alhaji, mun kusa sati 2 ni ba mu haɗu da ita ba. Ka sani ban fiya zama a garin ba. Shekaran jiya wancan ma na dawo daga Kamaru. Amma tun da na dawo ban ji wani baƙon al'amari daga gare ta ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To wai a irin tunaninki da saninki da sanin ta kika yi, don Allah wace dabara za ki nuna, za ki koya mun? Saboda yadda ce yasa nake tambaye ki, da na yadda ki.
To Alhaji, me zai hana ka nuna mata aurenta za ka yi?
Kina ganin wannan idan na faɗa mata haka, kina ganin komai zai tafi daidai?
A nawa ganin ba, kuma ni a nawa tunanin haka zai fi.
Bari zan yi shawara. Na gode. Tunda abin ya zama, na gode, zan huɗu mata da wani hanya. Eh, ba da. A kama ke lemu mun da abin nan.
Haba Hanan. Saboda Allah, tun da kika fito gaba ɗaya ni na kasa ganin rayuwarki. Ke kuma kin ƙi furta da bakin ki gaya min abin da yake faruwa. Wai menene yake faruwa dan Allah?
Dama wannan mutumin ne ya zo har ƙofar gidanmu ya zo ya ci min mutunci.
Wai waye wannan mutumin? Dan Allah dan Annabi ki nuna min shi. Wallahi daga kanki ya daina bin ƴaƴan jama'a.
Mm, kawai ka rabu da shi, ya gama haukansa, ka ƙyale shi kawai.
Kawai in rabu da shi na saki cikin bakin ciki? Wallahi ba zai yiwu ba. Haba. Dan me zan rabu da shi?
Ba haka nake nufi ba. Kawai ina nufin idan ya zo ma ba sai ya ganni ba. To inda yake ba ma.
Ok, haka kika ce? To shikenan.
Ka yi haƙuri. Kada hankalinka ya tashi don Allah.
No, kin gane ni Hanan? Ke kin san cewar ina son ki.
Farin cikin ki shine farin ciki na. Damuwar ki ita ce damuwata. Wallahi ina ƙaunar ki Hanan. Dole ne in damu akan irin wannan al'amarin.
Idan dai har Ubangiji Allah ya sa kika iya wannan aiki da ki so baki, ni kaɗai na san abin da zan miki.
Aiki kuma Alhaji?
Ƙwarai kuwa.
Akan me fa?
Akan mutuniyarki.
Hanan?
Hanan. Ina so duk yadda zaki ki sha man kanta. Ba daɗewa ba cikin ɗan lokacin nan. Saboda abin yana damuna. Amma ina kyautata zaton ko ziga ta ake.
Alhaji kenan. In dai akan Hanan ne, baka da matsala, insha Allah.
Rabi, kwanaki nawa na baki?
50,000.
50 ce? Akan wannan aikin zan baki 100,000, yana mota yanzu, in kin tashi zan baki.
Alhaji baka da matsala. In dai Hanan ce an wuce gurin, insha Allah.
Don Allah ki san yadda zaki. Kai, da zan kira ta amma zan bari. Ki sa ta kira ni a waya.
Ka bar komai a hannuna. An gama. Ni zan tafi.
Mu je mota. Ina zuwa.
Hanan.
Na'am Rabi.
Wai ke ku me zai hana ki amince da buƙatar Alhaji?
Kin ga Rabi, dan Allah kar ki ƙara min magana Alhaji, saboda yanzu na fita a harkan shi.
To shi Alhaji me ya miki?
Yanzu ni na fita a harkan shi saboda aure nake so zan yi, kamar yadda kowace ƴa mace take aure take zama a cikin ɗakinta. To ni ma abin da zan yi yanzu kenan, amma ba ni ba shi.
To in ban da abinki, ai shi Alhaji ma'auren ki zai yi. Kuma bari ki ji in ga miki wani shawara. Yana da kyau ki auri wanda yake son ki ba wanda kike son shi ba. Alhaji ai yana son ki. Duk me ka nema a gurin shi ka rasa. Duk abin da kike so ban kin aure Alhaji zaki samu.
Rabi kenan. A da aka yi wannan, amma yanzu bana son shi domin yanzu na samu wanda nake so in aura. Na sami yaro mai hankali wanda ya san me yake. In Allah ya yarda kuma shi zan aura. Amma magana Alhaji dan Allah Rabi ki barta. Kar ki sake min wannan magana.
Kai ka ce? Ba magana Alhaji a ajalin ki.
Ba magana Alhaji, ki barta dan Allah ki daina.
Yanzu Hanan da abin da zan zo in nemi alfarma a gurin ki kima?
Wannan dai ba zan yi.
Shi na gode.
Ki gaida gida.
Ba na buƙatar ki ci min in gode miki sai an jima. Wallahi Alhaji.
Ye kin yi ta abin ta
Bayan da ban yi ba in sha kan amma abin ya ci. To amma yanzu kana ganin me abin yi?
To ni wani zan yi? Me zai dama ni ƙarfi na ƙarfin gwiwa na duk wani abu na ai naki ne. Ke ce daga zaki iya.
To ni gaskiya ina ga kawai in dawo maka da kuɗinka.
Oh, kuɗin me da Allah.
To ai ba a cimma buri ba.
Ai burin guda biyu ne. Ki naki ya samu na ban miki kuɗin. Wannan ni ban samu kawai shikenan na dangana.
To Alhaji, na gode sosai amma.
Allah ya isa haka ya isa tun da baki samu ba.
To shikenan ni zan wuce.
Je jiki. Za ki tsaya kina ma.
A nan kin ga al'amura sun daidaitu alhamdulillahi. Faɗan da muke miki ba wai don ba ma son kiki ba ne. Kin gane wato kyan ainihin ya mace gidan mijinta shine abin da ya fi wajibi a gare ta, kuma wannan abin da muke yi ya zama wajibi a gare mu mu sanar da ke. Tunda yaron nan ya aiko magabatansa ya kawo kuɗin nan aka zo aka sa rana. Kin gani yanzu sai mu yi a jira lokaci.
Kuma ki tabbatar cewar zaman aure fa zaman gidan miji ba zaman gida ba ne. Yi na yi, bari na bari. Ki tabbata a ta ƙarƙashin kafar mijinki za ki samu rahamar Ubangiji. Ki zauna lafiya tare da shi kuma ki kyautata masa duk irin abin da yake baya so a gabatar da shi abin da yake so a gabatar da shi. Wannan al'amari ya kyau, Allah ya miki albarka. Allah zaunar da ku lafiya.
Amin baba, na gode.
To alhamdulillah, in kin je ki ce muna gaida mahaifiyar taki, kin ji ko? To madalla. Sai an jima.
Hello? Ya kike? Lafiya lau wallahi. To Allah sanya alheri. Ba matsala, in lokacin yayi kya taɓo ni.
Wace ce?
Ban da wannan 'yar wahalar. Hanan.
To, aure za ta yi?
Wai aure za ta yi.
Wa za ta aura?
Ba za ta aura? Wannan wadda ta nace mai wannan ɗan ƙaramin yaro.
Kadde wannan yaron nan. Kuna da babban biki kenan.
Suna da biki dai, amarya dai tana da biki. Amma ni waye ake ni bikin Hanan?
A kuna da dai biki zaki ce, za a sha biki.
A bari mana. Ni da ta ma bakin ciki ga inda zan samu arziki na Hanan ta ki ta nace wannan yaro, me zan samu a gidan shi?
Ta, ai kun fi kusa da Kano da Hadeja.
Sun fi kusa Hanan da angonta, amma ni da gidan Hanan, ta je can ta aure shi. Yaro ƙarami ne ai kuma bai da komai ko ta aure shi. Ta dinga cin shinkafa da wake, ba ita ba sos na kwai.
Baki da dama wallahi Allah ba. Allah dai ba da zaman lafiya.
Ta je can ta aure shi, ga inda arziki ke kiranta na ta kwanta AC ta mota AC. Wai
Ko me kika ajiye a ɗakin ban sani ba.
To a nan alhamdulillah duk abin da ake da buƙata ya samu. Kin ga yau dai za ki tare a ɗakin mijinki. Abin da nake so da ke, a zauna lafiya. Ki zauna da mijinki lafiya. Yi na yi, bari na bari. Kuma duk irin abin da mijinki ya samu ya kawo, a karɓa da haƙuri kuma a zauna da haƙuri. A yi zama irin na matan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kuma kar a yadda da gutsuri tsoma na sauran abokan zama na mata. Kin sa akwai wasu mata wadda in sun ga mace tana zaune lami lafiya tare da mijinta za su kawo wani kabli da ba'adi cewar wai kaza ka, to ba ruwanki da wannan. Kin ji ko? Ki tsaya tsayin daka tare da mijinki. Karkashin aljannaki, rahamaki tana ƙarƙashin diga-digan mijinki. Ki zauna lafiya. Kin ji ko? Yawwa, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Wai, kai barak a zai jakan nan a nan gurin. Eh, kai, wai, ah, tab lallai, gulma daɗi ne da shi.
Wannan abun kunyan da me yayi kama.
A gulma ta yi a rayuwa.
Duk wanda ya ce miki gulma bai yi ba, to bai samu hanyar yi ba ne, shi yasa ya ce miki ba ta yi ba.
Wa ma ya isa ce gulma bai yi ba? Waye isa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hanan an ji kunya. An guji baba, an faɗa hannun ɗa.
Ka neman hanya wai makaho ya so tsegumi. Ah! Ikon Allah sai kallo. Wai!
Kin san ma bakin ciki na ɗaya yanzu ankon nan da ban yi ba. Wallahi inda na yi anko ɗin nan yanzu nan sa ta zai sai mu jira gurin bikin nan. Amma ko da ban yi anko ɗin nan ba, an jima da magariba insha Allah da mu za a kai ta.
Dole ne mu je mu yi mata alasanya alheri.
Mu je mu ga Hanan a cikin kayan amarci a gidan ɗan Alhaji Shehu.
Wai!
Girma ya faɗi. An faɗi ƙasa ba nauyi.
Amma bari in tuna wa zan kira ne ya zo ya kai mu gurin bikin nan. Bari in kira Dini Boy.
Kira mana shi wannan motar nan nashi mai shegen AC.
Allah ya miki albarka, mu sha AC mu shiga mu je mu yi mata alasanya alheri mu fito.
Mu sha AC mu je mu ga Hanan a cikin kayan amarci a gidan ɗan Alhaji Shehu.
Kai, an ki sharan masallaci an je an sharo kasuwa.
Ta share, ta ku sha ƙura.
Kai, alhamdulillah, a iko sai rabbani.
Ya san ɗansa zai aure amma bai san wace ce za a auro ba.
Wai yanzu kina nufin bai san ita ce za a auro ba?
Bai sani ba.
Kai
Wai sai a je a ga Hanan a gidan baban a gidan ɗan Alhaji Shehu. An faɗi ƙasa.
A gaskiya wai ikon Allah sai kallo.
Kin ga waje ciki wallahi yunwa nake ji.
Ni ruwan sanyi ma nake so in sha. Bismillahi ya Allah. Kai.
Kaga dai Allah dai ya kawo.
Wai wai dai shiru.
Ai shi ne.
An riga an gama biki, an gama kama shi.
An yi taro lafiya, an gama lafiya, alhamdulillah.
Babban abin sha'awa aka gama ba mai biyu na sisin kwam. Kin san tashin hankali.
Ni kai da na taro na tara dubunnan mutanen nan har aka rabu lafiya ba abin da aka yi.
Ba ba abin To shi ne abin magana.
Taro a tara mata jingin a gurin ba a yi faɗa ba, ai ka gode Allah.
Kuna kawai yan satan waya, yan satan gwal.
Duk ba a yi ba, Allah ya kiyaye.
Ni ne ga muke da talla.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Alaikum assalam.
Bismillah.
Assalamu alaikum.
Shi
Sannan ku da zuwa. Wuto nan, zo nan ki zauna. Zauna nan. Kin zama 'yar gida ki saki jikinki. Raɓa-raɓa kuma ai ya ƙare.
Ina kwanan ku?
Lafiya ƙalau.
Na gaji.
Lafiya.
Lafiya
Ina kwana?
Lafiya ƙalau. Tana gaishe ka Alhaji. Alhaji. Na ce tana gaishe ka amarya.
Ai na ansa, na ansa. Madalla. Yawwa. Yawwa. To, shi sha'anin zaman duniya abu ne na haƙuri. Ko ba gaskiya ba ne. Zo mu zauna, zo mu saba. Kai akan ka zan fara to, don kai ne namiji kai ke auren. Duk irin abin da ka gani, bakin abin da in labanka ne ka tsaya a raba, ba abin da ya jawo ka. Ka ja gaba ka ja bakin ka kan shiru. Idan mutum har ya zo ya zama da cewa yana ɗiban asirin gidansa wurin matarsa yana kaiwa bai tar Allah wadare duk mutumin da zai ga abu wurin matar duk abin da ya kwashe je waje ya je.
Wai Alhaji menene ban gane wannan maganar taka ba. Me zai kwasa ya faɗa?
A'a, yaro ai bai taɓa yin aure ba, ko bai taɓa aure ba, shi ne ke ja kunninsa, ko ba haka ba? Abin da yake nashi ne nasa ne, abin da ba nasa ba shi kenan, ko ba haka ba? Ko rabo ne aka tattara aka ce ba wani ga naka ka tsaya na ka na da bakin ka, ba wani neman surutu, ba neman surutu. Ke kuma ki daga ganin dan wani shi muna magana dole ke ma ya ce a wajen mu, ya ce yanzu a wajen mu a yanzu in gaya maki yanzu ba wani magana, ke ya ce a wajen mu, kuma dole abin da kika yin kika saba dole in sa a mai da martani. Ke ki ja bakin ki ki shi duk abin da ya wuce ya wuce, kina ce ki duk abin da ya wuce ya wuce, amma ki daga bakin ki faɗi wani baki kin yi kirari ki ɗauki wuƙa kin buga a cikin ki.
Me za ta faɗa Alhaji?
Wai ina faɗa maki, ai ba budurwa bace ce tana abin da yanzu ba ta aure bace?
Ko? Sai ta zama ta aure don Allah ta za ta ɗauki abubuwan da ya wuce lokacin ana yan matan shi. Magana kenan a fahimta. Na gaya miki. Na gaya miki.
Kin ji ko? Ki tashi ku je gurin mai aikin nan, za ki wuce, ki ce ta kawo muku breakfast ɗinku. Kuma ke ma ki same ni an jima a ɗaki, za mu tattauna.
Mu je?
To, to ku je. To.
Wai wai me kake cewa ne?
Da abin rabo da rabo kullum. Ba mai nake cewa ba, na ji kin wani barin baki. Kin yi barin baki, ke ina ruwanki da zaki ce wata zo daki da kake da ita zaki mata tabbatar me zaki mata.
Mene? Sami mata nasiha mana a matsayina na mahaifiyarta. Yadda mahaifiyarta ta mata nasiha ne. Eh?
Kiwa ɗanki. Kiwa yau duniya nan ba ki ba ta da ba ta abu da kiwa ɗanki.